بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam ya yi wa musulunci, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci hidima, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, muna addu'a Allah ya yi wa malam kariya, ya ɗora shi akan daidai. Allah ya taimaki mataimakan malam, masu wa'azi, malamai, masu koyarwa, masu gudanarwa da agaji da sauran dukkan masu taimako a kowane nau'i na taimakon musulunci, masu yi da ilimi, masu yi da dukiya, masu yi da hikima da basira da matsayin da Allah ya ba su. Allah ya sanya wa kowa aikinsa a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To yau 21 ga watan Rabi'ul Awwal 1441, daidai da 18 ga watan 11 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Nabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a aikin da malam ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa, Allah ya albarkaci zurriyarsu gaba ɗaya. To jama'ar musulmi, muna cikin suratu Ghafir, kuma mun karanta aya da muka tsaya a kai ta 60 daidai, inda ko 61, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana albishir, albishir na cewa in kun yi addu'a zan karɓa. Ba albishir ba ne wannan? Abinda ƙarfinka da dabararka da hikimarka da gatanka da iliminka ba zai iya baka ba, in ka roƙi Allah sai ya baka. Allah ya karɓi addu'o'inmu na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Mun yi bayanin nan cewa tunda bai ce astajibu lakum ba, ya ce astajib, ma'anansa jawabul Sharɗi ne a ɓoye ko jaza'u, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, sakamako. Ma'ana in dai kuka roƙe ni to zan amsa muku. Amma mun sani shi kansa roƙon Allah yana da matakai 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 daban-daban, ko ba haka ba? Kuma yana da me adab, yana da me ashrut. Kun ga daga cikin roƙon Allah Allah ya karɓa, daga cikin sharuɗan mutum ya addu'a Allah ya karɓa, akwai cin halal, akwai shan halal, akwai tufafin halal, akwai wurin zama na halal, akwai abinci da kowane iri na kaɗan da yawa da sauransu na halal. Wannan hadisin da muka yi ta karantawa kuma muna kai, thumma zakarar rajula ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anna yustajabu lah. Mutumin da komai wahalarsa, ash'atha aghbara, futu-futu da gizo, yana ɗaga hannu sama, alamar wahala da yake nan ko? Ya zo da gizo da ƙura ko ina, yana ɗaga hannu ya rab ya rab, amma ya ci haram, ya sha haram, ya sanya tufafin haram, an ciyar da shi da haram yana ƙarami. Fa anna yustajabu la, ta yaya za a amsa masa? Kaga wannan kai tsaye ba za a amsa masa ba kenan. Ta yaya za a amsa masa? Bai bi hanyar ba. Muna ji jama'a? Saboda haka kar mutum ya yi wa kansa baki ya ce na yi na yi na yi na yi abin yaƙi kuma, amma ba a kiyaye abinci ba, ba a kiyaye abin sha ba, ba a kiyaye tufafin da za a ɗaura an sanya na halal ba. Wallahi abubuwan da muke rainawa ɗan kaɗan kaɗan ɗin nan, wallahi mu riƙa tuba. Eh, mu riƙa tuba. Babban ta ma haƙƙin wani, tare haƙƙin Allah, amma haƙƙin ɗan adam yana da matsala. Allah taimake mu mu gyara yanayin nemanmu na abinci. Wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ij'alni mustajabad da'awa, ka sanya ni wanda da na yi addu'a sai Allah ya karɓa. Ya ɗauka manzon Allah shi yake sa mutane a wannan layin, amma yana sawa ɗin wurin shiryarwa ai ko sai ce atyib kasbak tujab da'awatuk, ka inganta abincinka, tsururinka na yau da kullum, ka yi na halal, tujab da'awatuk, sai amsa addu'arka. Kun ga an ba mu ai formulan ko ba ba mu ba? Mu gwada mu gani, wallahi mu gwada, ko da wasa ka gani, bare ma da gaske za ka yi tun da ka ji za a karɓa. Saboda Allah subhanahu wata'ala komai nasa ne, kuma ba zai kare ba. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi shay'a illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ibadi, Law anna awwalakum wa akhirakum, tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam, wa insakum wa jinnakum, da aljani da mutum, qamu fi sa'idin wahidin, ku zo ma ku taru a ga yawanku, tun daga Annabi Adamu wanda ya mutu duk a tashe shi, da mutane da aljanu. Fasa'aluni, kowa ya roƙe ni, fa'aqaitu kulla wahidin mas'alatahu, kuma in baiwa kowa roƙon da yayi, ma naqasa zalika mimma indi shay'a, abin da yake wurina bai ragu ba da komai, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, face kamar yadda allura za ta rage teku in aka tsoma ta a ciki aka cire. Teku ba rijiyar gidanka ba, to ko ruwa a kofi a nan ka tsoma allura ka cire, za ka ga raguwar? To bare teku.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya saka da alkhairi, Alaramma.
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Don a nuna maka cewa komai nasa ne, ma indakum yanfadu, abin da yake wurinku yana karewa. Ka zuba kuɗi mana aljihunka ka fito cefane, ba za su isa ba, sai dai ka haƙura. Haka ne? Wata ran ka juya ya ce sun ƙare fa, ban san sun ƙare ba. Ma indakum yanfadu, kaga mutajaddidun kenan, kullum ka tara zai kare, kullum ka tara zai kare. Wa ma inda Allahi baq, amma abin da yake wurin Allah wanzajje ne shi, ba ce ya baka ba. Saboda me? Dilala ko dalala ala thubuti wad dawam, abin da yake wurin Allah da'iman sabitan, baya motsin raguwa, shine thubutu wad dawam. Kuma Allah zai saka wa masu ayyuka na ƙwarai wanda suka yi haƙuri, suka yi aiki na ƙwarai, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suke aikatawa. Ba wai za a baka ladanka daidai da aikinka ba, ahsanu. In kai aiki hasanu sai a baka lada ahsanu. In kai aiki takwas sai a baka lada nawa? Sau 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kaga aikinka bai kai yawan abin da za a baka ba, an ninka maka sau 10. Yace yasa ya ce bi ahsan. Allah ya taimake mu. Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. In ba Allah ba, waye zaka ce in bai roƙe ka ba za ka yi fushi? In baka roƙe ka ba ya huta ba? In dai ɗan adam ne. Haba, kun dame mu. Ya ce to na daina zuwa roƙonka. Ya ce to alhamdulillah. Amma Allah in ka daina roƙonsa yana fushi da kai, saboda kamar ka nuna ka wadatu kai da kanka, kamar baka nuna kana da Ubangiji da kake nema a gunsa ba. Sai ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Kaga kenan wanda ya ce ya nuna shi ya wadatu, shi ba ruwansa da Allah, inda ya halicce shi ya gama nasa, ba zai roƙe shi komai ba, to za su shiga jahannama a kaskance, in ji Allah. Wani mai waƙa yana cewa law su'ila nasu turaba la aushaku idza qila hatu am yamallu wa yamna'u. Kaga law su'ila nasu turaba, Da kullum za a tambayi mutane ƙasa, Allah ba ni ƙasa ka ɗiba ka bayar, gobe ma ba ni ƙasa ka ɗiba ka bayar, jibi ma ba ni ƙasa ka ɗiba ka bayar. Na farko dai ƙasar nan taka ce? Kana tsoron ƙarewarta? In ta ƙare ka yi hasara? To da za a roƙi mutane ba da ƙasa su yi ta bayarwa, la'aushaku, da sun kusa, idza ƙila hatu, in an ce ku zo da ita, an yamallu wa yamna'u, da sun ƙosa kuma za sun hana. Rowa da kayan wani. Wallahi wata ran in dai kana ba da ƙasa, kowa ya zo ka ce gata nan, a ɗiba a baka, a ɗiba a baka, wata ran ce kai na gaji, ɗebi da kanka ba. Ɗan adam haka yake, kuma Allah ga yanda yake. Jama'a, mu riƙa roƙon Allah, mu bi sharuɗan nan na roƙon Allah. Jama'a, muna da buƙata ne ko ba mu da ita kam? Amma mutum sai ya ta kwanciya min ghurubi shamsi ila matla'il fajr. An ce daren nan kashi ukun ƙarshe nan ne Allah yake zuwa, zuwan da ya dace da shi, ya ce ina masu nema. An tanadi abin, ka tafi kana kale kale ne mana, ga inda abin yake za a dumbulo a kan fato. Ka tafi kana neman cikin cokali. Allah taimake mu. Kultu, Allah ji kan malam. Kultu mai wuyar faɗi, na ce, hadha yadullu ala azumi du'a inda Allah. Wannan aya da muka yi bayani yana nuna girman addu'a a gun Allah. Haythu idza talaba du'a, haythu talaba du'a annasi, a lokacin da Allah ya nemi mutane su roƙe shi, lahu gare shi, liyukrimahum bil istijabati lahum. Ya nemi ku roƙe ni in girmama ku da karɓar roƙon. In ka roƙa aka hana ka, wannan da ka roƙa bai girmama ka ba. Ina fata an gane. Waja'ala ta'ala man la yas'alahu min almutakabbirina. Allah ya sanya wanda duk ba sa roƙon Allah suna cikin masu girman kai. Wa akasahum bizilli wasighar, sai ya ba su sakamako na akasi, sun kuye me bizilli wasighar, ƙasƙanci da kuma ƙasƙantarwa. Jaza'an lima fa'alu, sakamakon abin da suka aikata, min adami tawadu'i lahu, na rashin ƙasƙantar da kai gare shi. Qala Anas radiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, liyas'al ahadukum rabbahu. Umarni ne wannan ma, kowane ɗaya roƙi ubangijinsa. To fi'il mudari'i ne amma maqrun bi lamil amri. Idan fi'il mudari'i aka karnana shi da lamul amri, ya koma fi'il amri. Thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Wannan duka mudari'i ne, amma an sanya lamul amri a jikinsa, ya koma fi'il amri. Kowa ya roki ubangijinsa, hajatahu, bukatarsa, kullaha. Ya salam. Duka, kar ka ce abun yayi yawa, kar Allah ya ga abun yayi yawa. Tabdi. Shi ya halicce ka fa, shi ya halicci kowa da komai, ina zai ga yawan abu? Hatta fi shasa'i na'lihi idan qata'a, har igiyar silifas in ta tsinke, ka roƙi Allah ya maka mafita. Jama'a, mu riƙa zurfin tunani. Da Allah, igiyar silifas in aka barka, A dai ka gano da kanka in Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan magana ba, ka tsaya kana roƙon Allah, Allah ya mun mafita dan igiyar silifa ta tsinke. Eh, ga bai kai haka ba, ko ba ka ba, sai ka ce zan je sai wani. In Allah bai maka mafita ba, in igiyar silifas ɗinka ta tsinke, ka ce bari je ka ɗauko wani, baka ce Allah ya mun mafita, ko ka je ka sayo wani, sai ka kama hanya kafin ka je, Allah ya jarraba ka da wani abu da zai soki kafarka mummuna. To idan an ce karkare na tsinkewar silifas, to kaga ka raina cirewar kwatamfil na kekenka, ko ƙararrawa, ko birki, ko sifindir. Duk yara ba san wannan ba, ɗan keken masu daina hawa. To idan keke baka rena shi ba, ka rena mashin, ka rena mota, ka rena jirgin sama, jirgin ƙasa, jirgin ruwa. Ashe ana so ko menene ka danganta shi da mahalicci Allah subhanahu wata'ala. Kuna ji jama'a? Idan ya ce ka nemi mafita a gun Allah ko da da tsinkewar igiyar silifas, to ashe kenan in ka fito za ka tafi inda za ka je, za ka yi tafiya. Akwai wani sunansa Digol. Digol yana zuwa da keke kasuwa yana sayan kaya. Idan ka ce Digol Allah kiyaye, sai ce kusa nan kusa zan je. Ka ga nan kusa baya buƙatar me? Baya buƙatar kiyayewar Allah a ganinsa. Jama'a, ko ni kaɗai na san wannan? Amma Allah ya ji kansa. Allah ya kawo ka yau kuma ya ce wa da keken nan na zo. Dama iya da wani keke a sissiɗe. Katon keke shi ɗin ma ƙato ne. Musulmi ne malam. Digol. Muna ji?
Wani shi ma a kusa da Jos, wai an tafi farauta, ce an ce masa Allah ne ya kawo shi ko kuma Allah ne ya tafi, ya ce to bari ya tsaya Allah ya
Wannan kuma ɗan izgili ne, ya fi wancan ɗumamu ne, matsiyaci. Allah ya sauke. To kaga idan ka fito za ka yi tafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ka yi addu'ar tafiya ko da kusa za ka je. An ce jama'a tsaya addu'a, ce nan malam kuma za mu je fa. Kuma gidanka in Allah ya ga dama gidanka za ka iya komawa ne? To addu'ar tafiya ba sai nesa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya tafiya in ya fito yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau nawa? Sannan ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan ya gama sai ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha waqwi 'anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inni a'udhu bika min wa'atha'i as-safar wa ka'abati al-munqalab wa su'al manzar fil mali wal ahl. Haka ake so in za ka yi tafiya. Idan ka dawo ma ka sake maimaitawa, sai ka ce aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Kar ka yi ta wanda ya ce nan nan zan je, nan nan zan je fa. Ka roƙi Allah jama'a, Allah taimake mu. Ka'aba. Ka'aba. Hamza ce, ba wa Ka'aba, Ka'aba ba. Na'am.
An yadda mutum bai haddacewa ba, in zai tafi din ya ɗauki littafi.
Me zai hana ka kafin ka haddace kwana ɗaya za ka haddace ai, in dai ka ga dama. Amma ce kullum sai ka riƙe littafi. Addu'ar sadira biyu uku. Sai littafin ya ɓata wata ranka fito za ka yi tafiya kuma mu ga abin da za ka.
Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi kar mu yi wasa da addu'a. Allah taimaki shugaban malamai. Wata rana lokacin da na samu jarrabawan hadarin mota, ana musabakar Taraba Jalingo, da malam ya zo dawowa, dama ya ce a buga min waya, ya jikin? Na ce a jiki kalau, sai dai da yake mota ta lalace ba zan samu zuwa ba ne kawai, mun dawo gida. Amma ga mu ma muna dan da muka dawo ma dukkan mu muka fito, kowa ya tafi harkarsa. Sai bai ce mun koyi ba, da ya zo tafiya sai ya biyo ta nan, ya yi jaje, ya yi addu'a, ya ce to abinda zan faɗa muku, wallahi malam ba zan manta da wannan, Allah sa kuma kar ku manta. Ya ce kun ga addu'o'in nan da muke yi in za mu yi tafiya, ku ƙara riƙe su da kyau. Na ce gaskiya ne malam, domin in za mu tafi muna yi sai ka ga Allah ya kawo abu da sauƙi. Dan motar da muka faɗi da muka taso, na farko tukunna mota taya ta fashe a gangara, muna gudu, muka bar hannunmu muka komo hannun da ba namu ba, muka faɗi a wurin. Ba mu haɗu da wata mota ba bare mu buga mata, ba mu je faɗawa mun faɗa a rami ba, ga ramuka ko ina, manyan ramuka irin nake nufi, irin wannan katon rami, ba mu faɗa nan ba. Da muka faɗi mota ta ƙi buɗuwa mu fito, ba ta kama da wuta ba. Don right maka sai da ya bugi gilas ɗin sama ya ƙi fashewa, ya fashe amma ya ƙi tarwatsewa saboda ledan da take jiki. Allah ya taimake mu, muka samu muka fito ta gilas ɗin gefe. Da muka tashi da ni da shi Mal Abdullahi Rai Maka da Audula da direba, mu hudu, sai muka tsaya a bakin hanya. Kowa ya zo sai ya tsaya ya ce ina waɗanda suka faɗi da motar nan? Sai mu ce mu ne. Ku ne dai? Mamaki ya cika kowa. To jama'a, irin wannan ya samu mutane da yawa ko fiye da shi, amma babu wata alama a jikinmu duka da za ta nuna cewa wannan shine sanadin wannan alamar, babu shi. Allah ya ƙara mana kariya, Allah ya ƙara mana kariya. Saboda haka Director General shi ma, shi kama bai daɗe ba, na ma a Bauchi ana towa suka saki hanya, su ma mota ta shiga daji, shi ma Allah ya kare shi, dukkansu da suke ciki. To irin wannan in ka ce za ka kawo misalai suna da yawa. Saboda haka don Allah jama'a, in an ce maka dai igiyar takalmi silifas ka roƙi Allah mafita, to mota fa, mota fa, to jirgin sama fa, wanda an riga an ɗebe maka kafafuwa. Sarkin Musulmi ya ce, a Sarkin Musulmi Abubakar, Allah ji kansa, an ce kasan in an shiga suna gwaggwada mutane yadda wai in za a faɗi, wai in aka faɗa cikin ruwa, ga wani za a hango ka daga nesa, akwai wata igiya da za ka ɗaura, gashi gashi za a samu masu ceto. Sai ce haba, ha, ina dabara ga wadda aka ɗebo mai kafafi? Ai sai addu'a, wai ka yi kaza, ka yi kaza. Allah kare mu. Jama'a, kaga sallah muna yi kullum, ko ba ka ba? Kuma an ce goshinka yana ƙasa, to gurin karɓar addu'a ne da ba kamansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida. Kowa ya shiru, an hana ni karatun alqur'ani a sujjada ko a ruku'u. Wa amma ruku'u fa azimu fihi rabba, subhana rabbiyal a'la. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i.
Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim a ruku'u. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i. Amma a sujjada ku yi iya ƙoƙari wurin roƙon Allah. Goshinka yana ƙasa. Faqaminu an yustajaba lakum. Nan ne gun da ya dace a amsa muku. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. In ma ba ka da lokaci mai yawa, ka yi sujjada, me kake yi to? Ka yi sujjada, ba wani abin da za ka yi. To ka roƙi Allah me duniya da lahira. Allah taimake mu. To ina ne? Sannan wani hadisi da ya kamata shi ma in karanta da yake nuna cewa ashe in kana wa'azi to ka nemi Allah ya karɓi addu'arka. In baka wa'azi ka nemi kar Allah ya karɓi addu'arka. A ina muka fahimci haka? Daga Huzaifa anin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi bi yadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar. Tabbas ku fai addu'a, ku kira, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani daga aikata mugun aiki. Aw la yushikanna Allahu, ko kuma Allah ya kusa an yab'atha alaikum iqaban minhu, ya kusa Allah ya aiko muku azaba da gare shi. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, fala yustajabu lakum. Sai ku yi ta roƙon Allah ba za a amsa muku ba, saboda me? Kun ki wa'azi. Ko mu gane karatun ba? Kun ki wa'azi, sai kai ta addu'a Allah bai amsa ba. Saboda haka kana wa'azi ka kama hanyar in ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. To wa'azi irin na su malam babba, a kowa da nasa. A gidanka kana wa'azi tsakanin 'ya'yanka da matanka, kana wa'azi a makwabta in ka ga wani yayi mummunan aiki, maƙwabtaka ta gida ko ta kasuwa ko ta ofis, kai ma mai wa'azi ne, ka kama hanyar Allah ya karɓi addu'arka da sauran masu wa'azi. Mu je malam.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Haka ne. Idan ya zamanto mutum a da yana sakaci da addu'a, to wallahi yanzu lokacin addu'a yayi. Yayi. Inda kana sakaci ma, matsaloli ga sunan ta ko'ina, wani ya fita bai dawo ba, ko ba haka ba ne? Yaro ne ko babba. Kuma addu'o'in nan don Allah ku sa a karantar da yara ƙanana. Yaro zai fita a yi masa a ce ka yi addu'a, kar ka manta da addu'a fa. Dama kun koya masa, nan da nan zai haddace, ya ga kaman wasa ne. To sai ci ƙarasan wannan kafin wancan. Thumma inna du'a lahu shurutun. Addu'a tana da sharuɗa. Allah ji kan malam. Hatta yasluha lil ijaba, yani kar ya zama ta'un. Tana da sharuɗa har in ka bi sharuɗanta ta zama ta dace a amsa maka. Minha al-ikhlasu fi du'a, tsarkake zuciya a addu'ar. Tsarkake zuciya, ka roƙi Allah, kar ka sa wani mutum tsakaninka da Allah. Ce wai sai an tambaye shi sannan shi kuma ya kai ka gun Allah.
Ba akwai masu ɗan yankan wannan aiko? Wai ba za ka tambayi Allah kai tsaye ba. Zai yi maka misali da shugaban ƙasa ko gwamna, wai sai ka bi protocol. Ai protocol ɗinka tsakaninka da Allah, malami ya gwada maka yadda Allah ya ce a yi. A ruwansa ya fita, in ya gama ya fita daga tsakaninku. To, wa Allah ya da'uwa wa qalbuhu lahin mashghulun bi ghairi du'a. Kuma kar mutum yana roƙon Allah zuciyarsa tana shagalce, ta shagala daga ko daga aikata ko wurin aikata abin da ba Allah ake roƙa ba, ghairillahi. Zuciyarka ka karkato da ita ta koma fuskantar Ubangiji. Kar kana addu'a kana tuna ko yanzu ya sayar ko bai sayar ba. A gani ko ba gaba ne? Ko kana tuna to ko promotion ɗin nan yau zai fito, ai sai ka sashi a addu'ar. Ko kana cewa to salarar nan na wannan watan ko yaya za a yi, oho. Kar ka yi wannan. Wa an yakuna al-matlubu bid-du'a'i maslahatan lil insani. Kuma abin da kake roƙa ya zama maslaha ɗan adam ne. Kar ka nemi cutar da wani, ka ce ya Allah, kamar da a Makka, kai jahilci ba kyau. Wani yana addu'a a zuci har ta fito fili, kuma ba mai kyau ba.
Tunda ya zo gaban Allah.
Ya ce ya Allah, ya Allah, kai ne Allah, ya Allah kai min maganin sa. Yana ce ai masa maganin wani.
Ko ya sa shi a gaban
A to ina za ka sani? Tambayarsa za ka yi? Ai shi ɗin ma bai san ta fito fili ba, ina tsammanin da a zuci yake yi. Wata kuma tana ce ya Allah kar in koma in same ta, ya Allah kar in koma in same ta. Ita na faɗa wa Allah wai ya mata wani aiki. Allah ya sauke. Wa Allah ya kuna fihi qati'atu rahimin. Kar kuma kai addu'a ta yanke zumunci, tunda Allah ya ce
Taqullaha allazi tasaaluna.
Fattaqullaha la tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku roƙi Allah, ku ji tsoron Allah wanda kuke yin magiya a tsakaninku, ku haɗa don girman Allah ka yi kaza, don girman zumunci ku yi kaza. To ku ji tsoron Allah mai wannan. Kar ka roƙi Allah yanke zumunci jama'a. Wa an yaftaha bi thana'i ala Allah ta'ala wa salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Rasulihi ne? To rasulillahi rasulihi. Kai ka buɗe addu'arka da sana'u ala Allah. Ai na faɗa ran nan. Alhamdulillah mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Sannan kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa yahtimu kadhalika. In ka zo ƙarshe an ce kai a tsakiya ma. Ka fara da godiya ga Allah, kai masa yabo, sannan ka itirafu bi dhanbi, sannan ka gode wa abin da ya baka. Kar ka ce kai ka damu kawai ya baka kaza, wanda ya baka ka gode, ai akwai abubuwan da ya baka yanzu, to ka gode kafin ka nemi sabo. Sannan ka zo ka yi addu'a, in kai ka roƙi abin da kake so, sai ka ƙara salatin Annabi a tsakiya, sai kuma ka sake a ƙarshe ma ka ƙare da wannan sana'u ala Allahi wa salatu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Kun gane jama'a? Fa idza kana addu'a bi hadhihi shurut, idan addu'a ta kasance da waɗannan sharuɗa, kana haqiqan bil ijabati, ta dace a amsa. Fa imma an yu'ajjilaha lahu, ko dai Allah ya gaggauta masa ita a duniya, wa imma an yu'akhiraha lahu, ko kuma ya jinkirta masa ya je can. Ko ba haka ba? Yadullu alaihi ma ruwiya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin yad'u Allah ta'ala, ba mutumin da zai roki Allah maɗaukaki bi du'ain, da wata addu'a, illa stujiba lahu, Face an amsa masa. Fa imma an yu'ajjala lahu fi dunya, ko dai a gaggauta masa a duniya, wa imma an yu'akhkhara lahu fil akhirah, ko kuma a jinkirta masa ya je lahira, wa imma an yukaffara anhu min dhunubihi bi qadri ma da'a, ko kuma a kankare masa zunubinsa gwargwadon addu'ar da yayi. Kaga ashe idan mumini ya addu'a ba faɗuwa ƙasa. To amma mu da yake ba mu sani wanne aka yi a cikin uku, ko ba gaba? Idan ba wanda kake son aka yi ba, shine a baka abin a yanzu, sai ka ce ba a karɓa ba, bayan kuwa mai karɓan ya ce ya karɓa. To kar mu yi haka jama'a. Ba laifi idan ka roƙi abu, kana son kaza, buƙata kaza, kaga Allah bai baka ita ba, ba laifi ka ci gaba kai ta yi. Aha, kar ka ce kuma tunda ka yi, ka yi, ka gaji, kai kan duk abin ma ya ƙi. A'a, yana daga cikin ma dalilai na jinkirta maka addu'a. In ka ce na kira Allah, na roƙe shi, amma har yanzu shiru, ba kyau. Ina ne? Ma lam yad'u, matuƙar mutum bai roƙi Allah bi ismin aw qati'ati rahimin aw yasta'jilu, ko dai ya roƙi Allah da zunubi, ya sanya roƙo Allah har da yanka, a ce sai an zub da jini, magana ta lalace, ko yanke zumunci, ko kuma mutum ya yi gaggawa, yanzu yanzu, emergency, emergency. Wani ya ce, "Malam, dan Allah na son ka bani addu'a, na da damuwa." Ya ce, "To gashi, gashi, gashi." Sai ya ce duk wannan yayi, shi iya son emergency. Sai gaskiya ban santa ba, santa ba. Saboda haka kar ka yadda ka ce ka san emergency, ba wata emergency. Allah ya taimake mu. Qalu ya Rasulallah, wa kaifa yasta'jilu? Ya za a yi mutum a ce yayi gaggawa? Ƙala, sai ya ce, ya ƙulu da'autu famastajaba li. Na yi addu'a, na roƙi Allah, amma har yanzu bai amsa min ba. Akhrajahu Tirmidhi wa qala hadithun gharibun. Wa qila addu'a huwa dhikru wa su'alu. Alhamdulillah, muje. Summa shara'a ta'ala yubayyinu ayatil kauni almahsusa. Sannan Allah ya ci gaba da bayanin alamu na wannan duniya almahsusa, abin da ake iya gani ko a taɓa. Kun gane? Alhawas alkhams, abubuwa guda biyar da ake iya ko gani, ko ɗanɗanawa, ko shaƙawa a hanci, ko ji a kunne, ko taɓawa da hannu. Su ne almahsusatul khams. To Allah subhanahu wata'ala shi ba a iya masa kowanne daga cikin waɗannan, amma sai ya kawo yanzu haka mala'ikunsa, aljanna, wuta, siraɗi, abu biyar ɗin nan ba ka iya komai dangane da su. To sai ya kawo maka mahsus, abin da ko dai ka gani, ko ka taɓa, ko ka ɗanɗana, ko ka ji da kunne, ko ka shaƙa a hanci, don ya sa ka kai imani da abin da baka gani, ya nuna maka abin da kake gani don ya ja ka ya kai ka yin imani da abin da baka gani. La'allal mujadilina, mai yiwuwa masu jayayya, fil ayati, ayun Allah, al-ma'qula, wanda yake ma'qul, abu na tunani na hankali, ba a iya gani sai dai a tuna shi a hankali. Ya kufu an mujadalatihim, don su ya kufuna an jidalihim, don su kame su daina jayayya, bil istidlal bil ula, don an nuna musu na farkon shine mai ma'qul, ala thaniya, nuna musu na farkon ya sa su yadda da na biyun. A nuna musu mahsus don su yadda da ma'qul. Qala ta'ala,
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Haka ne.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allahu ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi. Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi. Allah shine wanda ya sanya muku dare don ku zauna ku nutsu a cikinsa. Waja'alna al-laila waja'alna an-nahara wan nahara mubsira, sai ya sanya yini abin sanya gani ne. A yini ne za ka hango wanda ce ga mutum can yana zuwa, ko ba a yini ya ake gane wannan ba? A dare fa waje annan laila libasa, kaman ka sa tufafi ne ba za a iya gane ka ba, haka dare yake zuwa ya lulluɓe mu. Isnadul ibsari ilaihi majaziyun, da ya ce wannan hara mubsira, asa mubsir mai yin abu, wato yinin ne mai dubawa, yinin ne mai ganin, mubsiru ba mubsaru ba. Majazi ne a danganta gani ga yini, majazi ne ba hakika ba ne, don baya gani. Li'annahu yubsaru fihi, ai sai dai ana gani ne a cikin yini, ba yinin ne mai gani ba. Inna Allaha tabbas ala ladhu fadlin ala nasi, mabucin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah, fala yu'minuna, ba sa yin imani. Na'am.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
Na'am.
فأنا تؤفكون.
Zalikumullahu, wancan fa shine Allah. An ce zalikum, alamai suna ce in aka nesanta Allah a lamiri, don za kana nuna na kusa ne, za wannan, za ka kana nuna matsakaicin nisa, zalika kana nuna wanda yake da nisa da yawa. Wannan liɗin ana ce masa lamul bu'di. Saboda haka a nan an sa Allah nesa saboda girman ɗaukakarsa da darajarsa, wane kusa da kai. Ina fata kun gane, haka suke faɗa. Khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komai, la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tufakun, to ta yaya ake juyar da ku, a juyar muku da hankali ku koma bautawa wani Allah? Fa kaifa tusrafuna anil imani ma'a qiyamil burhan, ya za a kawar da ku daga yin imani duk da tsayuwar hujjoji da suke nuna Allah subhanahu wata'ala ya wajaba a yi imani da shi, amma ake juyar da hankalin wasu. Kazalika.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Kazalika, hakan din yu'faku ake juyar da, ai mithlu ifki ha'ula'i ifkul ladina kanu bi ayatina yajhadun. Yadda ake juyar da hankalin waɗannan, to haka ake, shine daidai da yadda ake juyar da hankalin alladhina kanu bi ayati llahi yajhadun, wanda suka kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Na'am.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء
Na'am.
وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
ذلكم الله ربكم.
Na'am.
فتبارك الله رب العالمين.
Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qarara. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa a tabbace. Ga ta nan kana ta noma ko? Hanyar da za ka bi ka je gonar, ko hanyar kwalta ko birji ko yashi ko rairayi ko waye, kana dai takawa ka iya wucewa. Da Allah ya ga dama sai ya sanya maka ƙasar in ka taka nan ta goce. Ka taka nan ta goce, bai yi haka ba, ƙararan. Ba ta nan tut. Wasama a bina'a, ya sanya sama kuma ta zama gini. Sama gini. Domin ya yi kama da ginin da kake shiga ka kwana. In kai katuwar rumfa sai ka ganta kaman sama. Ko ba haka ba, sai dai taka tana da gwafa. Ko ba haka ba ne? Kuma in aka yi shekara kaza sai an yi fenti, sai an gyaggyara. To saboda haka aka kwatanta sama da cewa gini ne, kaman ginin da kake shiga ka kwana. Sakafan shine rufi. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya suranta halittarku, ya kyautata surar. Idan Allah ya ga dama sai ya yi ɗan adam kaman kadangare, in zai kallaki gefe sai ya haɗa hadda kayinsa. Ai kadangare ba zai iya kallon gefe ya yadda nake kallon alaramma haka. In ba zai ba sai ya haka hadda kayin. Shi kuma haka Allah ya masa nasa. Kaguwa ita kuma a karkace take tafiya. Kadandoniya ita kuma da an taɓa ta ta nannaɗe.
Kuma da ciki take.
Kun gane jama'a? Ƙafofinta da yawa. Shi kuma kwaɗo he ya riƙa tsalle. Haka ne? Sai tsalle. Shi kuma ta nan tafiyarsa take. Shi kuma maciji ya riƙa jan ciki. Ina ƙafofinka kai maciji kake da gudu haka? Ba ya ga kafar maciji?
Gudu.
Amma gudu. Allah ne ya yi wannan. To ya kyautata halittarmu, bai yi ka kamar macijin kana jan ciki ba, ya yi ka a tsaye kafa biyu, ka karɓi abu da hannu, ka bayar da hannu. Ga idonka da hancinka da kunnanka da bakinka a sama, da ya ga dama sai yi su a ciki, in ka faɗi su faffashe. Ya kyautata, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam cikin mafi kyan daidaito. Na'am.
Razaqakum min at-tayyibat ba?
Eh, ga ta nan.
Razaqakum min at-tayyibat ba?
Ga ta nan, saya da sayarwa da sauransu. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga abubuwa na halal masu daɗi, kuma halal shi yafi yawa, haram kan ɗan kaɗan ne. Shi yasa aka yi ta ambatansa don ba shi da yawa shi haram ɗin, sauran duk halal ne, ko ka sani ko baka sani ba halal ne. Illa ce take zuwa ta sa a ce kaza haram, amma asali komai halal ne in dai ba wata illa ko ta maye ko illa ta cutarwa, to abu halal ne kawai ka ci. Duk abin da ka gani, in dai ba zai sa ka maye ba, ba zai cutar da kai a jiki ba, kowace ciyawa ce ka ce a dafa maka kawai, ka ci halal, ko ka san sunanta ko baka sani ba, amma da wannan sharuɗan. Kun gane jama'a? Zalikumullahu rabbukum.
Wancan fa shine Allah Ubangijinku. Fatabarakallahu rabbul alamin. Albarkokin Allah Ubangijin talikai sun bayyana. Albarkokinsa sun bayyana. Allah taimake mu. To.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Huwa alhayyu, shine rayayye. Ai kai ma kana da rai ko? Kai ma rayayye ne. To amma rayuwarka irin ta Allah ce? Temporary rayuwa kake da ita. Don in ka shekara 1000, to in aka ce watakila a baka shekara 200, 200, za ta kare ko ba za ta kare ba? La ilaha illa hu, babu bauta da gaskiya sai shi. Fad'uhu, ku bauta masa shi kadai, mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addini gare shi, mina shirki, kar ku hada shi da kowa, kar ku hada shi da komai. Komai darajar mutum, shi ma bawan Allah ne, ya roƙi Allah, ya bauta wa Allah yadda Allah ya ce a yi. Ba wanda yake da iko ya ƙirƙiro nasa ya ce ka yi irin wannan. In kuma ya yi, to ya ɓata ya bar na Allah kenan. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu, man qala la ilaha illa Allah, wanda duk ya faɗi wannan kalma, falyaqul ala ithriha alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda ya ce la ilaha illallah, to ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wala'allahu li shukrin ni'mati alal hidayati. In yayi wannan, to lallai shi yana kan shiriya, saboda ya gode wa ni'imar Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah taimake mu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa.
Sannan mun karanta a cikin sharhi inda ka ce ma lam yada bi ismin aw qadi'ati rahimin aw yasta'jil. To a wajen bayanin malam, kai yi bayanin cewa ayi addu'a ce sai an yanka. Ana maganin an sharɗanta yankan ne cikin addu'a, ko kuma mutum yayi addu'a ya ga ya kamata ko yana da daman da zai iya yanka ya
Ai na faɗi, ai misalin da nema da watakila an wadatu, na ce mutum ya ce sai an zub da jini. Na faɗi wannan aiko?
Ba sai ɗin shine da.
Yawwa, ce sai an zub da jini, in ba haka ba Allah ba zai yi karɓi abin ba.
Akramakallah, amma da zai zo ya yanka ya sadaka ko
Da zai a ce misali, ai mun karanta makon da ya gabata cewa ka gabatar da aikin alkhairi kafin ka roƙi Allah. Aikin alkhairin nan, kuɗi ka zo da shi ka raba wa fuƙara'u da masakinu, ka ce Allah ina tawassuli da wannan aiki, Allah karɓi addu'o'in na. Ko a ce abinci ne ka kawo ka rarraba musu, ko kuma raƙumi ka soke ko saniya ka yanka, ka ce a raba wa makwabta da sauran fuƙara'u da masakinu wannan nama fi sabilillahi su ci abinci, wani ya daɗe bai miya da nama ba. Ce na yi tawassuli da wannan aiki, Allah ya karɓi addu'o'ina, yayi. Amma ka sharɗanta cewa in dai in aka yi wannan addu'a fa dole fa tana buƙatar jini, babu shi. Na'am. Wa alaikum assalam.
Inda malam ya jawo aya cewar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi Wal arhama.
wal arham.
To shine kamar bayanin da malam ya cewa tsoron Allah wanda muke magiya da sunansa. Kuma wata fasar da batun magiya da abin da ma shi ma ya halatta cewar dan zumunci.
Ai saboda girman zumunci. Allah subhanahu wata'ala ya ce zumunci yana roƙon Allah, ya Allah ka yanke wanda ya yanke ni.
Ka yanke shi daga rahama kenan. Ya Allah, ka sadar da wanda ya sadar da ni, ka sadar da shi da rahama kenan. A gane ko? Saboda haka girman zumunci ya kai girma sosai. Amma ba za ka rantse da shi ba, ba ka rantse da kowa ba sai Allah. Wa man halafa li ghairi Allah faqad ashraka. Ka gane malam? Suna tafiya kamar haka. Zalika ɗin duka da zaka da za duka lamirin namiji ne. Ka gane? Amma hadhihi, domin asalin zihi shine isharar, zihi shine ishara, ha'u tanbihi ake cewa. Ka gane? Ha'ula'i, ula'in shine sunan na jam'i, amma ha'u tanbihi ne. To hadhihi wannan mace, amma tilka waccan mace kenan, waccan. Ka gane? Saboda haka in aka ce tilka ana nuna mace mai nisa ko kuma jam'i. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. To ya aka mai da su lamirin mace? Wa qalatir rusul ma ya ka faɗa haka. Rusul ma qalat. Saboda haka idan jam'u taksir ne ya halatta, duk da mahankalta ne a yi musu tanisi, ya halatta. Qalatir rijalu. Qalatir rijalu wa qalar rijalu. Di qalatir rusul ɗin babu ne? To wannan ma duk ɗaya ne ai. Duk ɗaya ne. Na'am.
Ina malam, li ɗin nan da tilka.
Qalat lahum rusuluhum ba. To qalat lat ɗin shine magana ai. Rusuluhum. Na'am.
Lamun lamun guda biyu kenan suna common kenan, suna daidai kenan. Wannan lamun na tilka shi ma na ba'uda ne.
Bu'uda, bu'udu.
Shi ma kamar zalika kenan.
Eh, duka bu'udu ne. Gaskiya ne. Allah taimake mu. Wa alaikum assalam. Na ƙarshe. Duk da cewa wannan ɗin an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa yi a tsakanin bainas sajadataini. Sai ka nemi wata addu'a mai inganci, sai ka riƙa yin ta in ka sa goshi a ƙasa. Ita kuma wannan da ka faɗa yanzu, Allahumma ghfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, in ka dawo ka zauna a sujjada kafin ka tafi ta biyun, a nan aka ji ana yi. Ka samu wata mai inganci ka sa ta a sujjada ɗin. To, na ce da na ƙarshe. Ya daɗe? To, bismillah, ka daɗe wai. Na'am?
Sulusun laili.
Oh, kana son wannan lokacin dot. Ka dana mana mace mana, mu kan aka faɗa mana abu dot, to kwanciyar mu za mu yi sai lokaci. To in ka raya daren duka ba ka gama ba? Gare zaɓi inda abin yake. To ana lura da dare ne daga lokacin da rana ta faɗi, an shiga dare a shari'a. Na ji ko? Har lokacin da alfijir zai fito, wannan tsakanin shine dare a musulunci. To sai ka ga daga faɗuwar rana a yanzu zuwa fitowar alfijir awa nawa ne? Idan ka duba awa 11 ne, sai ka raba ta uku. Idan ka raba ta uku, sai ka haɗa biyu. To ɗayan ƙarshen, to a nan ne abin yake. Ƙarfe 3 da minti 6, in ji wani wanda yake son lokacin ya har ya fidda abin. Ƙarfe 3 da minti 6. Ka gane? Ka tashi ƙarfe 3, ka saita alam.
Kuma har 4 shine kenan.
Eh, har alfijir ya fito. Har alfijir ya fito. Allah taimake mu.
Je office.
ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Sai ku yi ja sallar.
Na'am. Ya Allah, muna roƙonka buƙatun na alkhairi ka biya mana. Akwai wani bawan Allah duk sati yana ba da baƙin mai, muna masa addu'a Allah ƙara masa taimako ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Wani bawan Allah kuma zai tafiya ya ce a sa shi addu'a, muna roƙa masa Allah ya kai shi lafiya kuma ya ba shi nasara a inda zai je. Sannan dukkaninmu nan kowa da buƙatarsa ta alkhairi. Allah ka san buƙatunmu, ka san damuwoyinmu, wasu marasa lafiya ne. Allah duk ka yaye mana damuwoyi, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ƴaƴanmu da iyalanmu Allah ka shirye mana su ga hanya madaidaiciya. Iyayen waɗanda suke raye, ya Allah ka taimake su, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka musu da rahama. Akwai wani bawan Allah shi kuma yana neman aiki da ma wani suna da ɗan yawa da kowa. Allah muna roƙonka ka ba su zaɓi na alkhairi. Mu karanta Fatiha baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.